Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Batun rashin kuɗi da ake fama da shi a bankuna a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma batun sababbin kuɗin da za su fara yawo a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sakamakon yanayin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu dangane da waɗannan labaran da muke tafe da su a halin yanzu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda al'amuran suke tafiya a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe domin suna da muhimmanci matuƙa. Amma kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka al'amura da dama suna faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, masu daɗi da marasa daɗi. Sai dai a wannan lokacin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna ƙorafi dangane da wahalar kuɗi da suke fama da ita a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a bankuna. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke ta ƙorafi sakamakon yadda mutum da kuɗinsa amma ba zai ciri yadda yake so ba. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suka fara maganganu dangane da batun sabon kuɗin da za a fara aiki da su a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa a yanzu haka sun ƙosa a fara amfani da kuɗin. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin domin ka saurara ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da wannan al'amarin da yake faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Hulɗar bankuna da masana harkokin tattalin arziki ne suka soma bayyana ra'ayoyinsu dangane da bashin kuɗi kimanin miliyan 50,000 na sefa da babban bankin tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ya baiwa babban bankin Nijar na Sonibank domin ceto bankin daga barazanar durƙushewa da yake fuskanta. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da aiko mana.
Dama dai yau da 'yan watanni kenan da waɗansu majiyoyi da ma waɗansu kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu suka dinga kwarmato labarin cewa babban bankin na ƙasa na Sonibank, wanda shine ke kula da biyan albashin mafi yawancin ma'aikatan gwamnati da kuma 'yan kasuwa suka fi yin hada-hadar kuɗi da shi, na fuskantar babbar matsalar ƙarancin kuɗi da taka iya kaiwa ga zame masa ummal haba'isan durƙushewarsa baki ɗaya idan dai har gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ba ta yi wata dabarar kawo masa ɗauki ba domin ceto shi. Sai dai a lokacin shugabannin babban bankin ƙasar ta Nijar sun musanta labarin. Ana cikin haka ne dai a wannan Litinin, kusan ba zato ba tsammani, aka samu labarin wannan rancen kuɗi da bankin raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka na BOAD ya baiwa babban banki na ƙasar ta Nijar na Sonibank.
Kuma Malam Soli Abdullahi, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya bayyana wasu daga cikin dalilan da yake ganin sun taimaka ga jefa babban bankin ƙasar ta Nijar a cikin wannan hali.
Banki tana da ƙa'idodi wa'anda babbar cibiyar bankin tasu wadda ake cema BCEAO ta shimfiɗa musu bisa kamar ta yadda ba da bashi, wa ya kamata a ba bashi, tsawon wani lokaci, bisa yawanci a harka ce ta kasuwanci ake ba da bashin. To sai zamanto ita wannan banki Sonibank ta jima ba ta bin wa'annan ƙa'idodi. Ta tana tahiya, to sai zamanto wannan abin ya damule.
Tuni dai ƙungiyar kula da kare haƙƙin kwastomomin bankuna a Nijar ta bakin jagoranta Malam Kaka Mai Tawaya ta bayyana gamsuwarta da wannan shaƙe na kuɗi da bankin na BOAD ya yi wa babban bankin ƙasar ta Nijar na Sonibank.
To wannan tallafi ga ganin mu ya zo lokacin da aka son shi. Don saboda yanzu kowa ya sani Sonibank da kuɗinka in ka ce kana son miliyan 2 ko kuska 500 sai a ce ma a'a, ta ka komo nan da bakwai guda ko nan da kwana 3, sai ka koma kurɗe kurɗe sai ka gama da sani cikin banki. Inda yanzu matsalolin da gare mu sake mutane suna ɗari ɗari da su aiki ga banki. Amma ga yanzu muna tsammanin in kuɗin nan sun shigo, kaga wannan matsala duka ta ƙare.
To sai dai Malam Canga Talimbo, wani mai adawa da mulkin soja a Nijar, cewa ya yi wannan hali da babban bankin ƙasar ta Nijar ya shiga darasi ne ga irin matsalolin da ke jiran ƙasar da ma sauran takwarorinta na AES bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS.
An yi ta'asa, an yi badakala, an yi waso sosai da aka durƙusar da wannan bankin. To mu mun yi zaton cewa za su koma wajen AES ne a ba su tallafi. Inda AES sun nuna cewa ta kowace ƙungiya ta duniya arziki, shi ko bashi kaskanta ne, ka koma wajen maƙiyinka ne bashi, kenan gobe ba ya cire maka hula. Kuma wallahi in ba a yi ba hankali wannan kuɗin ba bankin zai shiga ba. Me ya kawo rashin shiga kuɗi a Nijar? Ba wani abu ne ba iya rufe iyaka da Benin. Muna neman mu yanke hulɗa da Najeriya.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zara ido su ga ko tallafin da babban bankin na Nijar na Sonibank ya samu zai taimaka masa ga shawo kan matsalar harkokin kuɗin nasa da ma na sauran bankuna na ƙasar ta Nijar da ke cikin yanayin tangal-tangal yau watanni da dama.
Gane da wannan batu, matakin babban bankin Nijar ɗin dai na ci gaba da haifar da mabambantan ra'ayi a ciki da wajen ƙasar, musamman batun yanayin yadda ƙasar ke tasarifi da dukiyar al'umma. Daga nan Bon na tuntuɓi Ibrahim Adamu Lushe, masanin tattalin arziki na Nijar da ke zaune a ƙasar Faransa, kan tasirin wannan bashi da ƙasar za ta ciyo daga bankin na UEMOA.
To ina so in tunatar ma da masu sauraron mu cewa shi bankin BOAD banki ne na mai kula da harkar UEMOA, ba harkar CEDEAO ba, tun da shi Nijar ta wuta daga CEDEAO amma ba ta wuta daga UEMOA ba, ƙungiyar tattalin masu kuɗi bai kaɗai wadda take haɗa Nijar da sauran ƙasashe guda takwas. Kuma da yake shi wannan bankin daman da yake yana nan don ya kama musu don su ƙara tattaɓa su haɓaka arzikinsu. Kuma an yi katari wannan lokaci abin da ya faru na rikicin siyasa da takunkumai da aka samu a ƙasai ya so ya ma bankokin ƙasar Nijar illoli, don shi ne don a yi gudun barazana ka aje durƙushe bankin nan ya jawo illa halau babba wadda take shafan tsaro ƙasashen irin su Benin da su Senegal da sauransu, saboda shi ne wannan banki ya kawo wannan gudunmawa tashi.
To kafin wannan rance Nijar ta karɓo bashi daga wasu ƙasashe da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa. Shin me Nijar take yi da waɗannan kuɗaɗe?
Tun da juyin mulkin nan ya faru, Nijar an sa mata takunkumai kamar yadda ce a baya. To duka wannan takunkuman sun sa harkoki sun tsaya cak. Kusan kuma Nijar gari ne dama wanda mai yawan kuɗin shi yana samun su da ƙasashen waje ne, kuma da abubuwa da ake yi na yau da kullum a cikin ƙasar. To tun da aka samu wannan kuma gibi ya karu a gefe guda, kuma hallau bukatu na yau da kullum su kuma sun karu, an gama da rashin tsaro da kuma abubuwa na harkar ilimi da lafiya da sauransu duka sun karu. Saboda shi ne kuma halau da ke abin hulɗar su ma sun yanke taimakon da suke ba da, duka kuɗin da aka samu ɗan kaɗan shi ne da aka ta jujjuya.
To kamar ta fuskar tattalin arziki, waɗanne matakai ya kamata Nijar ta bi wajen tsayawa da kafafunta maimakon dogaro da ƙasashen duniya a wajen karɓar bashi?
To shi dogaro da kai ga ƙasashe irin na Nijar gaskiya abu ne wanda zai ɗauki lokaci, tun da an diba baya daga inda aka faro abu ne zai ɗauki lokaci. A yanzu dai gwamnati yana ƙoƙari na a samu dai a ɗan gyaggyara da abu na arziki na da.
A samu sai kaɗan taimaka kaɗan kaɗan. Me wannan sai an ci gaba da shi, tun da dai a yanzu dai ba a iya dogara da kai a ta da man fetur da ake zamana a hudda, akwai matsaloli da ake samu saman shi. Shi ma uranium duka dai ba a hudda, duka kuɗin da ya kamata a ce sun shigo da ƙasashen waje ba su shigowa. Kenan dai Nijar, kamar yadda muka gani a kwanakin baya, har yanzu dai sai ta yi kamar mu'amala da amina arziki ta irin su Bankin Mondial da FMI dan samu kuɗin shiga. In ya so kuma nan da shekaru kaɗan insha Allah tana iya dogaro da haraji da za ta samu.
To kamar idan muka koma baya batun bankin UEMOA da ECOWAS kamar ɗan juma ne da ɗan juma yanayin yadda suke tafiyar da al'amuransu. Shin hakan yana nufin kenan nan gaba a jamhuriyar Nijar za ta iya dawowa ta ci gaba da mu'amala da abokananta na ƙasashen yammacin Afirka?
Eh to, a yanda dai wannan sabon salo da aka ɗauka na AES, ana iya cewa da wuya, duk da yake dai ana tattauna, ana muna sashen zai wuya, cin da su da kansu ƙasashen nan guda uku sun ce za su buɗe sabon bankin su. Yanzu da abin da ya saura yau mu za mu gani yadda za ta kasance.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da lamarin da ake fama da shi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Na san cewa mai sauraro, a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole mutane da yawa a halin yanzu suna maganganu dangane da wasu batutuwa da kuma al'amura wanda mutane da yawa suke ganin cewa ya dace a kawo a ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin ci gaban ƙasar. Sai dai a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a yanzu haka yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar su ma suna bayyana haka, sakamakon yadda suke ganin cewa mulkin soja a ƙasar ta jamhuriyar Nijar shi ne zai sauya a ƙasar, ba mulkin farar hula da aka gudanar a shekarun baya ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo a halin yanzu? Domin na san cewa mai sauraro dole ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan al'amuran da suke wakana a halin yanzu, domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu game da haka. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Sai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.